Da yau ni gani na yi gidan kaina. Tun da na tashi, na tashi cikin ƙalubalen haya da hitinar rayuwa. Ko da na tashi uwaye na haya suka, yau an waye gari na mallaki gidan kaina. Ga lokacin da mahaifina bai da lahiya, wa'anga bayan Allah sun taimake ni, an yi sai mana abinci, an kai mahaifina asibiti, Allah ya anshi rayuwa ta can, kuma sannan an biya mana bashi wanda duk aka iya, duk wanda bashin da aka biya ta ba a biya ta bashi na ko sisi, an biya mani. Yanzu gashi an sai mana muhalli da zan zauna, an sai mana abinci.
A masu kallon mu, na san duk mai bibiyar wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV a kwana biyu ya ga mun ɗora mai labarin wannan baiwar Allah wadda ta shahe shekara 14 tana kula da mahaifinta, kasancewar mahaifiyarta ta rasu, wanda ba ta da abin kai shi asibiti, sannan gidan haya suke ko babu abinci. Haka zalika ita ɗaya a duniya, ɗa guda ta taɓa haihuwa. Wanda bayan an neme mu mun zo mu mata bidiyo mun ɗora a wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV. Alhamdulillahi, al'umma da dama sun shigo inda sun ka taimaki wannan baiwar Allah, musamman a ɗanɗan El-Rufa'i, wanda tun daga Kaduna Bello El-Rufa'i ya tura yara ne waɗanda sun ka zo a nan cikin garin Gusau, mun ka ɗauki wannan bawan Allah mun haka shi asibiti, wanda tun a nan ya biya wasu daga cikin kuɗaɗen da an ka yi hidimar asibitin. Haka zalika ya soma wannan baiwar Allah kayan abinci a wanda an kaba mata sun hukuma gida a ranar. Wanda alhamdulillah ba ga shi al'umma da dama sun turo tallafi tun daga mai naira 100, 200, 500, naira 1000, 5,000, har wanda turo 100,000 an samu. Allah saka mu duk wanda ya tallafa ma wannan bawan Allah da gidan aljanna. Haka zalika wanda alhamdulillah a wannan asibitin mun kashe kuɗi sama ga naira 300,000 wurin kula da wannan bawan Allah, wanda Allah ya riga nuhi ta hannunmu zai rasu, kuma a asibitin da muka kai shi a nan zai rasu. Wanda kwatsam bayan mun cika kusan sati 3 a nan asibiti, Allah an shi rayuwar wannan bawan Allah, wanda da mu aka je an kamar jana'iza kamar da addinin musulunci ya tanada. Wanda alhamdulillah bayan an rufe shi, kuɗin da sun kai saura kusan naira miliyan 2 da wani abu, wanda da su mun kai amfani mun ka sai ma wannan bawan albaiwa Allah, ko in ce mun ka cika mata ƙudurinta na duniya. Domin kamar da ta faɗa tun farko, ta ce babban ƙudurinta shine Allah nuna mata cewa an kai mahaifinta asibiti, wanda alhamdulillahi mun kai shi asibiti, sai dai kwana ne sun riga sun ƙare. Allah ji ƙane da rahama, ya sa ya huta, ya sa aljanna firdaus a makoma tai. Mu kuma in tamu ta zo, ya sa muna musulmai, ya sa mu cika masu cikin masu imani. Wanda abin da gaba ce daga ɗaya daga cikin gurin ta shine ta ga ta mallaki muhalli, wanda alhamdulillahi mun kai amfani da kuɗaɗen da ke hannunmu, wanda mun kai sai mata a wannan gida da kuke gani. Wanda alhamdulillahi bayan mun sai wannan gida kuma da sauran kuɗaɗen da sun ka rage, mun ka biya mata bashi da kusan naira 300,000 da abubuwan da ta faɗa cewa ana biyar ta. Allah ya saka mu dukkanin wanda ya tallafa mu wannan baiwar Allah da gidan aljanna ko da da naira guda ne. Haka zalika bayan mun sai mata wannan gida, yanzu babban ƙudurinta kamar ta faɗa, Allah ya nuna mata ta ya aure domin ta raya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar da ta faɗa cewa da shi ta fata ita kanta ta koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ƙarin godiya ga dukkanin wanda ya taimaka mata ko da da naira guda ne. Ga da cikakkiyar zantawar da mun kai da ita bayan an sai mata wannan gida, inda ta yi godiya ga dukkanin wanda ya taimaka mata da kuma a ƙudurinta na ta samu ta yi aure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Ubangiji ya kaddare ni da yau ni gani na yi gidan kaina. Tun da na tashi, na tashi cikin ƙalubalen haya da hitinar rayuwa. Ko da na tashi uwaye na haya suka, yau an waye gari na mallaki gidan kaina. Ga lokacin da mahaifina bai da lahiya, wa'anga bayan Allah sun taimake ni, an yi sai mana abinci, an kai mahaifina asibiti, Allah ya anshi rayuwa ta can, kuma sannan an biya mana bashi wanda duk aka iya, duk wanda bashin da aka biya ta ba a biya ta bashi na ko sisi, an biya mani. Yanzu gashi an sai mana muhalli da zan zauna, an sai mana abinci. Karon harko bawan Allah da ya turo Tun daga Kaduna ya ce a ɗauki mahaifina a kai shi asibiti. Shine ɗan ɗan El-Rufa'i ya mani komi. Saudiya ina sun taimake ni, an sai mani abinci. Wa'anda ya turo ba su yi kyaman mahaifina ba, su yi komi ba, da su an kai komi. Yan amana ka ne, ka riƙe su amana. Kuma Ubangiji Allah ya saka muku da aljanna firdausi. Wa'anda duk sun ka taimake ni, wasu na san su, wasu kuma ban san su ba, Allah ya saka muku da aljanna firdausi. To don haka magana ta kuma ta ƙarshe gare ku, ba ni da kowa sai Allah, sai ma'aiki, sai kowa. Ku ne kowa nawa, saboda kun yi mini komi. Don haka nan ne mahaifiyata ta rasu shekara 24, mahaifina kuma yanzu cikin kankanin lokaci ne, ba sai na faɗa muku ba dan kun san komi, saboda ku kun kaɗa wainiya da shiya. To yanzu kuma ina son in raya sunnan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ba ni da kowa sai Allah, sai ma'aiki, sai ku. Ga halin da ake ciki, ko tabarma, ga halin da ake ciki, ina iya aure in zanna cikin gidana saboda babu wanda zai tsangwame ni. Amma dan Allah ku taimake ni da abin da zan raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na kuma gode, Allah ya saka da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.